Sami'atin. Abinda zan sake sanarwa tunda mun zo babin karatun da za a buɗe karatun, liya halaka man halaka an bayyinatin wa haya man hayya an bayyinatin. Duk wanda yake so ya fahimta, ya fahimta da dalili, wanda baya son ya fahimta, ya ƙi fahimta dan ɓacewa. Allah ya kiyaye mu. Ranar nisfu sha'ban, duk rana na nisfu sha'ban, daren nisfu sha'ban shine Ubangiji yake haɗa wannan karafka, su ake kira ahalud diwani, ahalud diwani, wato yawma yafraqu kullu amrin, ranan da Ubangiji yake rarraba kowane irin abu. Allah shi yake hukunci, amma yanayin yanda Allah yake hukuncin, in an zo wa'innan su ne karabka wanda Allah ke mu'amala da su, wannan adadin ba wa'innan mutanen ba, a'a wannan adadin mutane ne 500. Wa'innan 500 ɗin da su Allah yake ruwa, da su Allah yake taimakonmu, da su Allah yake rayawa, da su Allah yake kaza, da su Allah yake kaza. Duk abin da aka yi, to Ubangiji sai ya sa hannu kuma. Shine ranar nisfu sha'ban, 15 ga wata. Na farko, ‘yan izala ku ji, tafiyar da muke yi ba tafiya ba ne na je ka na yi ka. Shi ƙa'idan Allah, shi Allah ba kwana a wajensa, ba kwana. Numfashi da shi Allah ke lissafi. Ba kwananka nawa a duniya ba, a'a, numfashinka nawa a duniya. Wannan shi ake kira hudda, shine ma yalfizu min qawlin illa waladayhi raqibun atidun. Shine abin da zaka ji Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa, manzala ya ce Allah yana saukar da mala'iku wanda suke lura da kowane ɗan adam, kowane ɗan adam, kowane ɗan adam, kowane gaɓar ɗan adam akwai mala'ika a gurin, kowane gaba. Ɗan adam kuma yana da gaba 365 ko 360, duk ya zo. 360 adadin kwanan shekara shine siffan gaba na ɗan adam. Duk ɗan adam in ya ƙaru abin da ke ce mar ƙunda ko cindo a Hausance shine. Amma in mutum ya zamo shamili, ya zamo mashmulul yadi ko mashmu ko a araju ko gurgunta ko me, a dai asalinsa masu lafiya lafiyayyu ba wanda suka shanye ko suka kambaɗe ba, suna da tsayayyen abu a jikinsu guda 360 ne, gaba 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 360 ne. A ƙwaƙwalwa kawai kai 24 ne, eh, 24 ne. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ne adadin la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, haka yake ɗauka. In ka duba, in aka dinga ɗaukan ɗai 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 gaba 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 haka 360 ne. Wannan 360 ɗin shi ke ba da sana kamila, shekara ɗaya. Shine tsayuwan ɗan adam gabaki ɗaya. To mala'ikun da ke jikinsa, mala'ikun da suke zuwa kuma suna zuwa ma yalfizu min qawlin illa waladayhi raqibun atidun. Yatahabaduna fi kulli mala'ikati bil laili wa mala'ikati bin nahari. Mala'iku suna zuwa muku da dare da rana. To mala'ikun da suke zuwa kuma 20 20 ne, 20 ne, 10 duk kwana ɗaya mala'iku 20 za su zo su lura da ku.
20, guda 10 da asuba. Shine in sun zo su 10, to duk lamarinka na numfashinka yana cikin lissafi. Ana rubutawa, ka yi numfashi a cikin bin Allah, kamar yadda yanzu muke, ba sabon Allah muke ba, muna magana ne don neman ɗaukaka kalmar Allah. To a nan duk rauhaniyar ba hira muke yi na duniya ba, ba kuma hira muke akan wani zalunci ba. A'a, guri ne yardadden zama, yardadden zama dan an yadda yana cikin faili. Wannan tsarin daga wannan irin wannan numfashin da za mu yi in muka yi awa ɗaya, to a zamantakewa numfashi 1,000 muke samu. A awa ɗaya mutum yana samun numfashi guda 1,000 ne. 500 ya fita, 500 ya dawo, 500 ya fita, 500 ya dawo, 500 ya fita, 500 ya dawo. Haka, haka. To, a awa ɗaya, duk awa awa, kaga muna da awa 20 da nawa? Da huɗu. Saboda haka muna da numfashi 24,000. Ko kana kwance ne. Wannan da shi ake farawa. To, ɓangaren numfashi kenan, sai ɓangaren tunani. Shi kuma tunani yana samuwa a awa 24 ne, kana samun tunani sau 70,000 ne. Eh, kullum sau 70,000 ne tunani, shine haɗiri. Shi kuma haɗirin shi ma akwai yanda ya kasu, akwai ɓangare shaiɗani, akwai ɓangare nurani, akwai ɓangare haka, akwai ɓangare hawa mutba. Ya rarrabu. Gurin da ka shiga gulma, tsegumi, yi da wani, ƙarya, cin haramun da wani abu, ga gurin da komi yana tafiya pat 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 ne. Wannan shine har sai da safe in mala'ikun suka taso, za su zo su yi aiki da yamma. Za su gama aikinsu bayan sallar la'asar ne. Bayan sallar la'asar ne. In suka gama bayan sallar la'asar, shikenan daga asuba zuwa bayan sallar la'asar sun tashi aikinsu. In sun tashi sai kuma ya tahabadu na fi kuma mala'ikat bil nahari, sai kuma mala'ikun yamma sai su zo, su kuma su 10, su ma haka za su riƙe sai asuba. To wannan ba a yau wace rana? Yau Talata. Jiya an kai Baitul Izzati. Baitul Izza shine gurin da Allah ya sa mala'iku suke rubuta komi da komi kenan. Duk kowa takardansa na nan. Baitul Izzati. Baitul Izzati a sama ne. Shi Baitul Izzati nan shine ofis ɗin da aka saukar da Alƙur'ani. Domin Ƙur'ani yana nan, an saukar da shi a Baitul Izza ne, daga Baitul Izza ake saukarwa, ake saukarwa wa manzo Allah har shekara 23 Allah ya saukar da Alƙur'aninsa da ƙarshe wattaqu yawman tarju'una fihi ila Allah. To daga wannan lokacin an saukar da komi, to sai zama ofis na ajiyan duk wani abu na ɗan adam. A nan kuma ake rubutawa a aji. To ranar Monday za a kai a rubuta. Duk abin da aka yi ba a rubutawa sai ranar Monday, sai ranar Alhamis. Shine hikiman yin azumin Monday da Alhamis. Wannan shine hikima, saboda ranan a rubuta ka kana cikin masu azumi. Wannan shine hikimansa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wa'innan Monday, Alhamis ba a kaiwa, duk abin da aka ɗauka to ba a kaiwa a rubuta sai rana. To kuma ba a yin ba shekara ɗaya so ɗaya ake kai duk aikin ku nawa, duk aikinmu wajen Rabbul Izzati.
Shine ranar nisfu sha'ban. Ranar nisfu sha'ban. A ranar nisfu sha'ban shine 15 ga watan sha'ban. To a lokacin shine uban mala'iku gabaki ɗaya za su kai aikin duk aikin ɗan adam gaban Rabbul Izzati. Ga aikin da aka yi daga ranan zuwa rana shekara guda, ga aikinka, kowa da aikinsa. To in aka yi, to sai a ce to a ranan ake wannan mitin ɗin da nake magana. A wannan daren. A wannan daren ake wannan mitin ɗin. To mitin ɗin, in aka tashi mitin ɗin, ana kiran duk wanda suka kai wannan level ɗin. In za a tattaro su a kira su a kai su. Ba wai su 500 ɗin kawai ba ne, a'a, wanda dai suka kai wannan level ɗin to sun kai. To a cikin tafiyar level ɗin akwai wanda ko yana lahira ana zuwa ana wannan mitin ɗin da shi. Ko yana lahira, ko yana lahira ana wannan mitin ɗin da shi. Domin masu ido da kwalli sun ce idan an tashi wajen mitin ɗin, duk wanda yake zuwa wajen mitin ɗin ana zuwa ne Garul Hira'i. A Garul Hira'i yake. An ce mitin ɗin ana yi waje biyu, an ce kuma ana yi waje ɗaya. Amma wanda yake game duniya gabaki ɗaya a Garul Hira'i yake yi. In an zo Garul Hira'i, duk wanda zai zo, duk inda ya taso zai iso gurin da ƙafa ne adaban, saboda abin da ke gurin. Sai suka ce in ba bayi da rai, to za ka gan shi bayi da inuwa. Zai zo amma ba inuwa. In kuma yana da rai, za ka ga yana da inuwa. To da wannan suke tamizi ga yadda mutum ya zo, ga gun da ya zo, ya zo ya shiga wannan gurin. Wannan a ranan shine za a zauna. Mafiya yawa, mafiya yawa, manzo Allah shine shugaban zama. Manzo Allah shi yake zama. Eh, in ya zauna, ruhinsa ne zai zo a zauna a yi komi da komi a gabansa. Daga nan sai a ce to me za a yi shekaran da zai zo? Shekaran da zai zo, me za a yi? Wane zai mutu, wane zai rashin lafiya, wane zai talauce, wane zai kaza, wane zai kaza, wane zai kaza, wane zai kaza, wane zai samu arziki, wane zai samu rahama, wane haka haka za a rubuta. Duk an aka yi a ce misali za a yi girgizan ƙasa, ƙasa kaza, za a yi kaza, mutane kaza ya kamata za su mutu, kaza da duk za a yi shi a ranan a rubuta. In an rubuta ga baki ɗaya a zaman mitin ɗin da aka yi, sai kuma a saurara wani lokaci za a sa hannu. Shine ranan 19, 15 ga watan, daren 15 kenan, 15 ga wata, sai ga iyayenmu sun tashi da azumi, saboda farkon a takardanka ya zamo da ka fara azumin nisfu sha'ban. Shine sai ka ga duk wannan izala ta hana, ta hana, saboda duk aikin alhairi ba ruwanta, ta soke, saboda duk abin da bata san shi ba, to kawai shi ta soke abin. Tana ganin cewa ita ce malama a duniyance, saboda 'yan duniya ne. To wannan shine abubuwan da yake gudana daga ranan zuwa ranan azumi zai shigo. To sai ranan Lailatul Qadari. Lailatul Qadari, a wannan Lailatul Qadarin kuma, a daren Lailatul Qadari ake stamping, ya zamo doka. Duk abin da aka shirya an yadda. Duk abin da aka shirya an yadda. To daga nan, daga nisfu sha'ban zuwa Lailatul Qadari, shine Ubangiji yake cewa yamhullahu ma yasha'u wa yasbit wa indahu Ummul kitab. Yamhullahu ma yasha'u. Zaka in ka ci gaba da aiki, shine zaka ji malamai suke faɗa, Izal ishiruna min sha'abani wallat fawasil shirbika lailuka bin nahari fala tashrab bi aqdai sigari fa innal waqta baqat an sigari. Idan wata ya kai 20 ya juya baya na sha'aban, to fawasil shirbika lailuka bin nahari, ka yawaita istighfari, ka yawaita salati wa manzo Allah, ka yawaita nawafil lahari, ka yawaita qira'atul qur'an, ka yawaita. Yace izal ishiruna min sha'abani wallat fawasil shirbika, to ka sha ruwanka lailuka bin nahari, ka yi ta yin wuridi, shine lailuka bin nahari, wasil shurbaka kenan. Fala ta sharabbi a qadai sigari, in da ka sha ruwan kar ka sha da ƙananan kofi, ka yebo manya-manyan abubuwa na addu'a wanda in ka yi za ka tafi. Abin da ake nufi. Final wakata ba ka da an sigari, to ana zuwa gurin za a yi, zai yiwu za ka mutu, zai yiwu za ka kare, zai yiwu karayan arziki, zai yiwu za ka makance, zai yiwu za ka kurmance, zai yiwu bala'i ya zo maka. To yawan addu'anka sai Allah ce to yamhullahu ma sha wa yuzbit. Allah sai a ce to an cire maka rashin lafiyanka, a'a shekaran da zaka mutu yanzu to an ɗauke, ba yanzu ba ne. Wannan shine wahabiyawa ba za su gane ba, kuma abin haka yake, haka abin yake. Eh, sai a ɗauke, sai a mai da kai a ce an ƙara ma shekara, an ƙara ma shekara 2, an ƙara maka shekara 10, an ƙara maka, duk Allah yana yi, duk Allah yana yi. Ba wani ne yake yi ba, Allah ne yake yi. To sai a yi stamping kuma ya zamo doka, sai a ci gaba da takarda. To wannan su ne maganan da ake magana. To sai ka faɗa in kai kana ganin akwai su wane ne masu wannan maratib ɗin. Na ce dai kowa ya yarda a gwamnatin Najeriya sai representer da suwaye suka zauna suka ba da doka kowane abu. Majalisar Ɗinkin Duniya ma gabaki ɗaya sun ma sai sun yi passing ɗin abubuwa gabaki ɗaya a yi haka. Siffan aiki ne na Allah, kuma haka abin yake a wajen Allah. Shine hadisin. Saboda haka yanzu kun ji aikin ma'aikatan, su ne kuma wanda Allah ya zaɓe su, khiyaru ummati, khiyaru ummati, zaɓaɓɓu daga cikin al'ummata. To su muke kira sufaye, saboda kowane kujera suna da sunansu, wayannan abdalu, wayannan nujaba'u, wannan nuqaba'u, wannan mafatihul kunuzi, wannan gausu, wannan haka rajibiyun, wannan gasu nan dai, ga sunan, ga sunan, ga sunan, kujera ne daban-daban wanda yake son ya ga adadin kujerun wanda wayannan su kaza ne, wayannan su kaza ne, wayannan kuma ba su da adadi, wannan su kaza ne, ba sa ƙaruwa a kai, ba sa raguwa, wayannan kuma ba su da adadi. Za ka same su wanda suke tsayuwa akan wayannan kujerun sun kai, yana cikin Jami'u Karamatul Auliya, yana cikin littattafai da yawa wanda za ka gane ga yadda abubuwan suke. Kuma ni na faɗa, na sani, ni na san wanda suke kan wayannan, na san wasu wanda suke kan wannan kujera, na zauna da su, na san su, na saba da su, na ci abinci da su, na sha da su, kuma na san suna kan wayannan kujeru, na san su, na san wasu. Saboda haka tunaninka in ka ce babu, to ka ce babu ne a kujeranka, amma ba babu a kujerana ba. Ni na sani, domin yanzu in ka zo zan gaya maka abin da zan gigita ma hankali, kuma kana ganin abin bai kai ba, abin kuma ya riga ya yiwu. Misali, wannan shine ni iya abin da zan gaya wa wahabiyawa, su dinga sauka akan abin da ba su san shi ba, su bar Allah a cikin tsarinsa.
Ya, amma tsarkakewa kansu kai ya yi yawa, sun tsarkake kansu suna ganin su ne kadai a wajen Allah yardaddu. Kuma gashi kuma a cikin ilimin Allah kuma ba sani ba, kuma suna tutiyan su ne malamai, kuma a jahalu ɗalibin ba su san abubuwa da yawa ba. A yaman yadda ilfahama ila kam ya aha wizran, wato mutum ne wanda yake da'awar shi malami ne amma kuma jahili ne, amma kuma yana ganin shi malami ne, ya naɗa kansa dole ya zamo malamin kawai, ko ana ha maza ha mata. Allah ya kiyaye mu. Za mu shiga yanzu, na yi karatun, ina tafiya da karatun zan iya warwarewa, kuma zan iya in na zo gurin ceto shi ne kaza, in na zo wajen a karatu zan ce to su ne kaza, haka